Wani kuskure da masu farawa suke yi, musamman a ɓangaren haɗa connection ɗin intanet ɗinsu da kuma kwamfuta, bai wuce haɗa ma'ana kwamfutar tasu da network ba. A yanda za su je su haɗa kwamfutar tasu da network, za ka ga cewa sun yi sun yi, abin ya gagara. To ga yadda sirrin yake. A yanda duk ka je za ka haɗa kwamfuta ɗinka da wayanka domin network ɗinka ya aiki, to akwai matakan da fa dole sai ka riga ka san da su. Ba kuma wasu matakai ba ne, su ne lokaci. Kamar yadda muka sani, lokaci yana taka muhimmiyar rawa ko a ɓangaren haɗa kwamfuta da network. Musamman yanzu misali, a duk lokacin da kwamfutan ka take misali ƙarfe 4 na yamma da minti 5, to ita kuma wayar taka tana misalin ƙarfe 10 na sahe. To duk yadda za ka yi ka haɗa kwamfuta na network, idan wasu abubuwa sun buɗe, wasu abubuwa ba za su buɗe ba. Yanzu bari in yi muna wani misali. Yanzu kwamfutar tawa network ɗinta ba jone yake daidai ba. Ma'ana service ɗin network ɗin wannan kwamfutan baya daidai, ma'ana network ɗin wannan, time ɗin wannan kwamfutan baya daidai. Na canza shi daga time ɗin da yake zuwa wani time. Yanzu bari in ɗan yi searching domin mu ga time kamar haka. Idan na dawo, yalla wataƙila ko zan ga time a nan ko kuma ba zan ga time ba. Amma ko na gan shi ko ban gan shi ba, dama dai normal time a nan ƙasa ake ganin shi. Ni nawa ni na cire shi daga nan saboda na riga na sani idan na seta, idan ma ban seta ba. To amma na so in nuna muku ne saboda ban ga time ɗin da muke. Amma ni na cire nawa time ɗin. Yanzu idan na jayo na taho a nan, bari in rufe wannan browser ɗin, sai in ce bari in dawo akan ɓangaren setting kamar haka. Idan na dawo nan na taɓa setting, to ni ina amfani da Windows 11 Pro 2025 version. Idan na dawo a nan sama, to zan iya find a setting, sai in zo in rubuta time. Na inda aka ce change date and time. Idan na dawo nan, za ka ga waɗannan makullin layan nawa duka gabaki ɗayansu suna a kashe. To a yanda wasu suke a kashe, kai ne kake da daman da yanzu nan inda an ce show time notification center, idan ka duba yana kashe. Idan na danna a haka, na kunna time notification center ɗina, show time and system 3, zan zo in danna shi kamar haka. To a yayin da na kunna wannan, za ka kai tsaye shi lokacin nawa ya dawo. Amma idan ka duba yanzu, time ɗina yana ƙarfe 8 da minti 24 agogon Najeriya da Niger, Kamaru da Chadi. To sai dai idan ka dubi daga ƙasa, ɓangaren da aka sa ɓangaren date, lalle muna watan 7 ya kwan 4. Amma idan ka dubi shekara, za ka ga muna a shekarar 1996. To yanzu dai za ka ga time ɗin gashi kamar iri ɗaya, komai iri ɗaya ne, ƙarfe 8 daidai ne da minti 24 daidai a lokacin nake wannan bidiyon a yanzu. Idan ka dibi kuma watan, shi ma daidai ne, watan 7 ne ya kwan 4 daidai ne. Amma idan ka dubi shekaran, ba daidai ba ne. A yanzu muna shekaran 2026. Sannan shi kuma kwamfutar nawa yana nuna shekaran 1996. To kaga idan ka duba a wannan lissafin gabaki ɗaya da shekara, shi na lissahi ne watan 7 ya kwan 4 na shekarar 1996. So akan wannan lissafin shi wannan agogon yake tahiya. Don haka a yanzu duk wani abu da zan jona ba lallai ya tai ba. Yanzu idan na dawo nan a cikin browser ɗin, na komo a nan, na danna wannan plus ɗin, sai na zo nan, sai na ce zan yi research kamar yadda aka saba. Sai na zo nan, sai na danna, bari in je in ce unlock tool, sai in gwada searching mu gani. To a yanda na gwada searching a nan, kaga abin da yake nuna min: "Your clock is behind. A private connection to unlock tool can't be established because of your computer date and time Thursday, July 4, 1996 at 8:25 ga sunan are incorrect." To kaga idan baka tsaya kan lura da kyau ba a nan, sai kai tunanin date ɗinka ai yana siti. To kuma kai kaga ƙarfe 8 da minti 26 ga watan ka watan 7 ya kwan 4, amma saboda me? Kana a shekarar 1996 ne, ba kana a shekarar 2026 ba ne. To akan baka a wannan date ɗin fa, Shi zai sa duk wani tool da kake amfani da shi, musamman na browsing, misali su Unlock Tool, su Pandora, su TSM, in dai har tool ɗin nan mai aiki da network ne, to za fa ka iya ganin ya ƙishe maka aiki a wani lokacin. Bari in ɗan yi screenshot kafin mu ci gaba, saboda ina so in ɗan yi amfani da shi a wani waje. Idan kuma za ka yi screenshot a kwamfuta, za ka dawo nan ɓangaren da an ce snap tool kamar haka. Idan ka dawo nan ɓangaren snap tool, kana da ɓangaren snap tool ka danna, zai buɗe ma ɓangaren snap tool, ko control shift S zai buɗe ma snap, sai ka je ka ɗauki hoton abin da za ka ɗauka. Yadda za ka yi ka shawo kan wannan matsalan shine, a yanda ka dawo a nan cikin ɓangaren time ɗinka, abin da za ka yi a nan shine sai ka zo ka kunna set time zone wannan ɗin nan. Amma kayan sannan zan so in yi snap ɗin waɗannan abubuwan saboda ina son in ɗan yi poster da su. To ban sani ba ko loading ɗin da nake, amma dai ko ba komai dai ba komai na sai da zan yi. Abin da za ka yi a nan shine za ka zo nan ka danna plus. Kana danna plus nan, set zone automatically shine zai kunna ma time ɗinka na AM ya koma daidai. Sannan set time shine zai kunna shi ma time, set zone shine zai kunna ɓangaren watanni ga dai anan. To yanzu idan ka duba, da kunna set time automatically ya riga ya maida ni a kan shekara ta 2026. To idan duk dawo a nan, kaga wannan page ɗin ne sashin unlock tool ya ƙi bani ga abin da ya ba. To a yanda na dawo a nan, sai na zo na ce kuma yadda na ce ɗazu, sai na ce unlocktool.net. Yanzu ina kan browsing ne. Yanzu ka kai tsaye ya ji ya buɗe min shafin mu na unlock tool, wanda shine wannan. To ɗalibi, na yi maka wannan darasin ne domin in kwatanta maka cewa duk abin da ke akan duniyar nan yana amfani da time ne. Sannan kuma ka sani ita kan kanta duniyar ma a lissahe ta take a cikin time. So da haka duk abin da za ka yi a cikin kwamfuta naka, yana da kyau ya zamanto time ɗinka da kuma lokacin wata da shekara suna na asete. Idan ya zamanto ba sa na asete, to domin Allah akwai abubuwan da da yawa waɗanda ba za su yi maka aiki yadda kake so ba. Kada ka ga cewa ka ɗauki hayar tool, ko kuma a'a ka saya tool, ka yi subscription, ko ka ɗauki haya na sati ne, ko na wata ɗaya ne, ko na sati 2 ne, ko na ini ne, ko na ini 2, kaga tool ya ƙi ya buɗe, kuma kana da data, kana ta sayan mega, kana ta sayan data, ya ƙi ya buɗe. Wani lokacin ba daga wayanka bane, ba daga Smile ɗinka bane, ba daga Starlink ɗinka bane, ba daga router ɗinka bane, daga network ne. Ana samun wannan matsala sosai, musamman akan wasu mutane waɗanda ba su gane muhimmancin time a kwamfuta ba. Da haka daga yau ka riƙa ƙoƙari time ɗin kwamfuta ɗinka ya zamanto correct, saboda wannan ne zai riƙa baka real updates wanda zaka riƙa samu ma daga Microsoft da wasu abubuwa. Ka sani duk lokacin da ma kwamfuta ka time ɗinta baya sete, ba lallai ka samu update ba.